Ga Bahagon Autan Mamman, ya kamata damben da biyu da an yi su. An biya buƙata wallahi.
To aka da Bahagon to shi tun rana na faɗin faɗa su. Tun rana na faɗin faɗa su.
Bahagon Yalon Sakiro kenan inda za su yi damben kuɗi yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, da shi da Bahagon Autan Mamman. Damben da an yi shi ya kai kusan so biyar ba kisa, ko kuma za a iya cewa so uku zuwa dai so huɗu, wanda babu wanda ya saba dama. Eh? Haka take.
Magana ta riga ta ƙare, ciniki ya faɗa.
Tambaya da lauya, wallahi dole su kiyo, inda ta kiyama za ta.
Wahala sai sabo, wahala sai sabo.
A damben nan dai an taka an je turmi na farko tsakanin shi Yalon Autan Sakiro na ɓangaren kudu, shi ne mai dana a kansa, shi ne mai gajeren wando ja, shi ne daga ɓangaren kudu, maza iyalan Jafar Kura. Sai shi Bahagon Autan Mamman shi ne mai hula ja, shi ne mai gajeren wando, sannan shi ne daga ɓangaren arewa Jamus. Isa Mai Naman Shanu Hutu, jihar Sokoto, mazauni Benin, ka sa idonka akan wannan damben. Ga damben nan dai, Bahagon Autan Mamman, an yi muguwar haɗewa inda kowa ya ji kowa, kowa ya ji kowa. Ga damben nan dai.
Wallahi ba ya ta mamma la hawla fi shatillahi mai fara mai abinci bayi ciniki ya riga ya faɗa. Wallahi za a tashi, wallahi za a tashi. Waye ba sai kama, waye ba sai kama? Kashe ka, kashe ka. La hawla fi shatillahi. Allah shi ka gode ba Allah. Kai, wallahi wani ko ya mutu ya wani. Wallahi ga dabban nan, wallahi ga dabban nan. Ba ga ta mamma dole su kilo. Ciniki ya riga ya faɗa, gaba da lauya. Wallahi ciniki ya faɗa, gaba da lauya. Haka da haka ta haka da aka gaba. Waye baban shi? Wai wai, wallahi kuɗin dambe na mai dambe ne, kuɗin dambe na mai dambe ne. Allah Ubangiji ya ba mai.
14. Wallahi yana 14,000, yana 14,000 a ba da fikire. Wallahi ba ya ta ba wai wai, la hawla fi sa'atillahi, wallahi.
Ba da wani abu yana ƙara mutum ƙarfi. Yana mutum kira mai kuɗi, yaro ya ta samu mun muna da
Kuma ƙara mai ƙarfi, ƙara mai ƙarfi. A ƙara da ɗan yaro ƙarfi ya koma gangan. A ƙara mai ƙarfi da Allah, a ƙara mai ƙarfi. Yaro, yaro, zauna, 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 a ƙara mai ƙarfi. A ƙara mai ƙarfi yan kallo. Haka kuka ga an ƙara ƙarfi, ƙara mai ƙarfi zai ji daɗin komawa. In aka ƙara mai ƙarfi zai ji daɗin komawa. Haka yake, kuma ana agaji. Za a tashi mai gida, muna ɗaki da biyu, wurin ajin wato da shagon bisu, shi ma babba dai akwai ajashi wanda za a yi.